Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, kamar yadda muka alkawali, za mu zo mu have an open discussion inda za mu yi wato tattaunawa game da wani tattaunawa da muka yi, ko mu ce tambayoyi da amsoshin da aka yi wa wannan bawan Allah mai suna Sheikh Nura Khalid, wanda ya zo a nan on Kibla FM ya kyautata lokaci domin ya amsa tambayoyin al'umma. To, bayan mun gama wannan tattaunawa, muna jin maganganu daban-daban, mutane suna cikin barin commentinsu, kowa da nashi fahimta, kowa da abin da yake ya fahimci. Wannan ma haka abin yake, kuma bai da ban mamaki. Yanzu wasu na wani magana, suka ce wai Sheikh Nura Khalid ya yi bayani sun gamsu. Wasu kuma suka ce wai a'a, ba su gamsu da bayanin da ya yi ba. Sannan akwai wasu ɓangaren da suka ce wai Sheikh Nura Khalid wai bai amsa tambayoyin da aka yi mishi ba. Isa bangarori guda uku kenan. Bangare na farko da na biyu ban da too much da zan sai, amma ɓangare na ukun nan, wurin nan zan yi magana kaɗan, sannan kuma mu buɗe phone lines, ya so masu sauraro su kuma su kira mu ji maganan bakinsu. In ka ce Sheikh Nura Khalid bai amsa tambayoyi ba, to wannan ba ka yi shi mu ce ba ka yi adalci ba, ko ba ka fada maganan daidai ba, ko mu ce maganan ka fada yadda ka fahimce shi. Amma a babin adalci, in ka ce bai amsa tambayan ba, wannan ba gaskiya ba ne. Menene amsa? Me kuma zai baka ka consider kamar amsa ne? Mutuna, in kai ma mutum tambaya, excuse me, in kai ma mutum tambaya, she ya karɓi tambayan kan nan, abin da zai baka na amsan kai wannan lokaci ba she ya dace maka sannan zaka ce ya amsa ba. Wasu wurin na suna get abin nan twisted. Amsa na nan, in an baka, ko ba ka yadda da amsan nan ba, ba ka yi ra'ayi da amsan nan ba, an dai baka amsan nan. Shi yasa kaka ce wai ba baka amsa ba, shi dai ka ce ba ka gamsu da amsan ba. Wannan lokacin nan to she ka kawo abin da ya sa amsan nan ba shi ka anya didi. Kaga nan ka shigo wato filin da yake za ka zo ka disagree da maganan da yake an baka a matsayin amsan nan. Yasa wasu na nan suna aiki ne da emotion, kamar mai shi jikin shi yayi zafi, shekan kamar yana da wani niyan kirki, amma she ya rasa yanda zai balance wa'anga ababen nan. Shi ga mai shi na zuba magana left and right cikin abin, mai shi bai duba abin nan kaman, domin kafin ka disagree da mutum ya kamata ka separate irin wannan ababen nan, domin ka zo za ka yi magana, a ganka kana magana kan adalci, a ganka kana magana kan sabanin da yake kaji wanda yake kana gan kaman ba shi da hujja. To wannan lokacin nan ka shiga field na intellectuals kenan, ka shiga field na intellectuals. Akwai amsoshi da daman da ya bayar da definitely mutum za ka ce kamar kana da wani wato reservations, ko kana da wani shakkan amsan, ko ka ce ba ka gamsu ba, ko ka ce a hujjan da ya kafa da amsan bai da ƙarfi, shi ka kawo wani abu da yake zaka ƙauna da shi. Amma iri wani magana shi kaza o shi kaza, wannan nan in ka kare irere wannan magana, ba ka gamsar da waɗanda kake gan kaman an ba da amsan da ba shi ya kamata ba su ba, ba ka gamsar da su. Kai ka ce ba correct ba ne, kai za ka zo ka yi abin da yake shine daidai, shi kana ba ta lokaci kuma kana wani magana da ba shi cikin, kana wani magana na personal game da mutum wanda shin nan ba buƙata, wanda ke neman gane gaskiyar nan kuma wannan kuma bai taimaka mishi. To yanzu kagan kana bata lokaci, kana display wani emotional wato weakness kenan. Nan ya kamata Mu je kan maganganun nan da amsoshin da ya bayar, shin suna da valid ko suna da strong ko dai a ba su da wani backing? Shi ne approach na tattaunawa na ilimi. Ba shi ka yarda da mishin ba, amma dai respecting each other yana da very important, yana da very important. Ba komi da komi zai faɗi a ce an yarda da magana ko an gamsu da shi ba, amma dai akwai need a keep abin nan da wato mutunta juna. Ya so bayan ka mutunta mai shi, ya mutunta ka, to yanzu she ka kawo inda mai shi ke kurakuran nan, she ka highlight kakan lokacin nan, she da sannu she ka fahimtar da mutane kamar nan ganga amsa ka zanga a ba haka ba ne, ga dalili, ga abin da yasa nan ganga kuma gashi nan. Irin wani approach nan, beautiful approach kenan. Shi yasa kan haka, in kana saurara yanzu nan on Cable FM, mun buɗe wayan nan, za ka kira ka zo ka gaya muna inda ka yi rayi da wato wasu amsoshin, da inda kuma ba ka yi rayi ba, da abin da ya sa amsoshin kuma ba ka karɓa, ka ki karɓa, ka ki gamsuwa. She mu karu mu gane kamar ok, gashi gashi, she mu fahimci abin nan. Akwai possibility mutum ka buɗe kunnuwanka ka saurari maganin da yi, akwai wani ɓangare na nan da maybe clearly ya yi wani kuskure, don ba masu mi ba ne, shi yasa bai ya ce kamar abin da ya duka 100% ne, amma za ka approach abin nan with intelligence. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Anu alaikum salam, Malam Fuad, barka dare.
Barka ka dai dan waya, daga na kake kira, ya sunanka?
Sunana Buhari Ahmed Umar daga nan Jigawa State.
To Malam Buhari, da zo mu yi magana da Sheikh Nura Khalid. Ka ji tattaunawar mu kuma ka ji amsoshin da ya bayar. Me ka fahimce? Na so mu keep shi da ladabi, mu keep shi da mutunta juna. Bismillah.
Gaskiya ne. Ina tura saƙon bangajiya, ko in ce da godiya tsakaninka da Malam Sheikh Nura Khalid gaba ɗaya.
Masha Allah.
Mun ji daɗin abin da karatun da aka yi, ko kuma in ce tambayoyin da aka yi da amsoshin da aka yi.
Na'am.
To amma for my own view, da na kira tuta na fuskanci wani abu, duk da dai wani ɗan uwa ya kirawo ya tambaya shi menene aƙidar shi malam, ya ce shi musulmi ne.
Na'am.
Kuma kowa dai musulmi ne, to amma abin da na fuskanta gaskiya kamar ya ɗauka side ne. Tunda a cikin maganganun shi da amsoshin da yake bayarwa yana magana akwai wai Ahlus suna maganar suna ɗauko wasu hadisai da suke taɓa janibin Annabi suna karantarwa. Why not ba za su riƙa kauce wannan hadisan suna ɗauko wasu suna karantarwa ba? Menene amfanin rubuta wannan hadisan for the first time in ba za a karanta ba?
Ba za karanta.
Kuma ya fito ya yi yawa, ya fito ya yi magana, ya ce ya har ya stating issue na Sheikh Malam Lawan Triumph wanda aka yi a Kano. Ya yi issue nashi, ya ce an yi ambaci kwarkwata, an ambaci menene, an ambaci menene. Akwai dan uwa da ya mai magana ya ce ai a cikin littafin mutanen nan akwai karatu, littafan su cike yake da sabon Allah da zagin Annabi. Wanda kaga bai yi wannan maganan ba.
Da wurin ya kamata, kana gan kamar da ya kamata ya yi magana kan wannan domin ya nuna kamar bai bangaranci cikin amsoshin. Na'am.
In ka duba comment section akwai last, ina ƙoƙarin in kirawo kawai sai na ga kuna karkarewa, ka bashi last minute da zai yi magana a kai. Sai I closing shi wannan live din. Na rubuta na ce why not bai ambaci Kamel a ciki ba? Ai a cikin kadiyan Malam Lawan Triumph da ake yi, ake ta wannan damarwa, a tsakiyar wannan kadiyan wani ya fito ya ce ya Prophet Kamel. Haka ne ko ba haka ba ne?
In ka ga bukatun rakumi ba.
Wani ya fito Confirm.
Na'am.
Wani ya fito ya ce hankaka. Kuma duk shi a wannan issue na Malam Lawan din ya kwatanta, ya ce yanzu kai a ce kaza kaza naka akwai kwarkwata ko wani abu, ai ya kamata sai a justifying. Amma gaba ɗaya complete wannan conversation da aka yi da shi, da wannan question and answers ɗin da aka yi, ko in ce live ɗin da aka yi ɗazu, gaba ɗaya Malam Nura Khalid ya ɗauki side ne. Wanda bai kamata ba a matsayinsa na malami, duk da mostly Gaba ɗaya kusan in ce wanda suka kirawo suka yi tambayoyi akan wannan issue live da aka yi na ɗazu, sun yi magana kusan duk Ahlus Sunna ne. Yawwa, a yanda na fuskanta kenan. Don ni ma na kirawo in yi tambaya, wallahi before a fara wannan kiran waya, ka buɗe phone line a fara kira, wallahi abun da yake zuciya na ne, na yi ƙoƙarin in kira ne in tambaye shi kawai akan issue na sallah ne. To sai na ji daga
Yayi wani magana game da sallah da ya shige maka duhu ne?
Eh, ni ina da wani question da nake so in gaya masa ya bani ansa akan sallah ne. To sai kuma na ji gaba ɗaya topic ɗin, ko in ce program ɗin gaba ɗaya ɗauki side ne daban.
To amma dan wa, kana ji na?
Sai na ce kira.
Kana ji?
Ina jin ka. Eh.
Abin da na fahimce kuma, Sheikh Nura Khalid yana gan kamar wasu kamar suna so in ya fahimce wani abu ta ɓangaren sufaye ko Shi'a, in gaskiya ne suna so kar ya karɓi a wannan. Kuma shi ya ce kamar a in sun fada wani abu da bai ci karo da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba, wai ya karɓi wannan. Wannan nan wasu suka ce wai munafuci ne. Ta wannan kai ka fahimce shi munafuci ne?
Gaskiya ni ban fuskance shi a haka ba, amma ni dai na ga kawai inda lapses ɗin yake, ai mutanen da suka kirawo sun yi mai tambayoyi akan ɗariƙa. Me yasa bai ba da amsa akan wannan ba? Dan ko ni da na kirawo, zan question nawa zai zama guda biyu ne. Zan tambaye shi a game da sallah, kuma zan tambaye shi akan wannan malaman da suka fito suka yi wannan furucin. Kuma da aka ce littafansu akwai wannan abun, ya ce wai da ya tashi, maimakon ya amsa cewa yes akwai, sai ya condemning gaba ɗaya, sai ya ɗauko ya ce ai wasu littattafan na wannan sufayen duk littattafai ne masu kyau, ana karantar da su kaza kaza, sai ya ƙi magana akan side effect na su wannan littattafan.
Na mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Dan waya kira ya ba da nashi fahimta. Za mu je kan phone lines mu doko wani kira kuma daban. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunan ka danwa, daga na ke kira?
Isa Hassan ne daga Lubumbashi a ƙasar Congo.
Da Congo, to Malam Isa, muna maka fata alkhairi. Muna kan wannan open discussion.
Alhamdulillah, na gajiya.
Lafiya kalau.
Ina gaida bakon kamalan Sheikh Malam Khalid.
Masha Allah, masha Allah, ya zo mu yi magana da shi kuma ya ba da amsoshi. Wanzu muna open discussion kan amsoshin, wasu sun gamsu, wasu kuma wai bai yi adalci ba, ya nuna bangaranci, kuma wasu ma suka ce ma wani son zuciya ne yasa yake magana kan wasu issues, ya je yana side wasu ɓangare kuma. Me ka fahimce cikin tattaunawa?
Well, abin da na fahimta, ni na san Sheikh Khalid ba a yau ba, domin idan ma na yi masa kwatancen waje na a Bukur ya sani. Mun saba da shi tun ba yau ba. Ni na san ba yau Malam Khalid ya so mu samun matsala da ƙungiyar Izala ba, ba yau ba ne. Tun yana limanci a Nyanya, bai ma koma majalisa ba. Ka gane?
Na'am, muna ji, ina jin ka.
Yawa, akwai dokan da suka taba kafawa, amma a kungiyance ne, ba a musulunce ba ne. Ka gane?
Muna ji.
Tun yana ciki, yana daga cikin masu koyarwa, ya take wannan dokan.
Wani doka kenan?
Eh, ba zan, shi ya sani, idan yana sauraro ya sani.
Ah, kaga yanzu zaka zo ka bar wani abu a dunkule kenan. Nan Cable FM kuma ana warware magana ne.
Ba zuwa gaya ku.
Ba zuwa gaya nan, kaga fada ya taka wani doka ne ka masala tsakanin shi da yan Izala. Wani doka ne?
Wato a lokacin da yana nan ne sai ban izini cewa in fada, kaga sai in fada.
To shi ya ce maka wannan sirri tsakanin kai da shi ne, balantana ka ce wai shi ka nemi izini shi.
Safad.
Na'am.
To amma yana ji na? Yana ji na?
Ba ci tare da mu, mun gama tattauna mu da shi, yanzu muna wato open discussion ne.
Menene wannan abin da kace alkawalin da yake a wani doka ne ya taka? Wani doka ne?
Akwai dokan da suka kafa ƙungiyar Izala na wannan lokacin cewa idan kai malami ne kana koyar da mace, sawa'un kafin ta yi aure ne ko matar aure ce kake koyarwa, ko kafin ta yi aure ko bayan ta yi aure kana koyar da ita, sai auren ta ya mutu daga baya, to kai malamin nan da kake koyar da ita a ƙungiyar Izala ba a yadda ka aure ta ba ko da auren ta ya mutu.
Kibla FM.
Kuma sai ya aure ta, kuma ya koyar da ita tana matar aure, ya koyar da ita tana budurwa, ya koyar da ita tana matar aure.
Shi Sheikh Nura Khalid.
Tun lokacin ya sha suka sosai a ƙungiyar Izala, amma lokacin yana kaga su ma sukan yi masa sharri fi sabilillah, kamar na saurari maganar da kuka yi, gaskiya ne. Ka fahimta ko? Lokacin bai ma so limanci inda majalisa kamar yadda yake yanzu ba, lokacin anyanya yake limanci. Kuma bayan rasuwan Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa wannan abun ya faru. Amma kuma na ji ranan suna cewa wai lokacin da aka ba shi limancin majalisa, Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ya yi suka, ya ce dan uwa almajirina ne kuma sirkina ne, amma ga halinsa ga halinsa. Amma kuma sai da aka je gun Sheikh Sani Yahaya ne, sai ya ce da su, a'a, ku ɗauke shi, ku bari ya yi limancin. To lokacin da ya soma limanci a majalisa ba, wato Malam Ibrahim ba mai shinkafa baya da rai, kaga sannan a nan su ma sun masa karya.
To don wa mu tsaya wurin yanzu. Wannan abin da kake faɗan ga duka, ina ce ba mu ji inda wato aka taka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba. Sheke kana zata kamar wannan, kana zata kamar saboda wannan ne yan Izala ba su gan ido-ido da Sheikh Nura Khalid? Ka yarda wannan ne?
Lokacin da ya yi wannan auren, ka gane? Ka san akwai mutumin da yana sukan ka amma a bayanka suna ɗaukan alhakinsa ne, da mafi yawan maganganun da suke fada a bayansa ne, kuma lokacin babu wayan nan wayoyin. Gwanna-gwanna kila ta hannu wasu jihohi, amma ba ta shigo da su ba tukuna.
Malam Isa, wannan abin in haka ya faru, menene zai rage ma yan Izala da zai sa saboda wannan su samu wanga rashin jituwa? Menene?
Wannan yana gaya ma abin da nake nufi, wannan farkon wato abin da ni na sani kenan. Wannan ma lokacin yana cikin Izala, don ya taba zuwa wani idi a Bukur, wato attayan darika labari ya kai musu cewa mun yi wani bako mai zafi. Ai ba aka yake ba ziyada ba, ka gane? Ni na taba jin wa'azinsa da yake ku arnan Jos, ku mu za ku ce wa baki gabanmu nan kuna daure da ganyayyaki. Na ji wannan da kunni na, ko a gaban Allah zan yi shi. Shi din lokacin yana cikin Izala, ya ce a gabanmu nan kuna daure da ganyayyaki, kuma yau don sama ta koma kasa kuke ce mana baki. Sa'an nan wannan idin, hutubar idin da ya yi kafin liman ya zo ma ya maimaita wannan maganan. Ka gane ko? Yau ya maimaita wannan maganan.
To yanzu kawai zo kan zo kan tattaunawa.
Na ji da kunni kuma ya yi maganganu masu zafi.
Zo kan tattaunawa da muka yi. Na'am.
To. Har ya ce.
Tattaunawa da muka yi. Na'am.
Ina
Oh, wani ya wanda ya buge shi, shi ma an buge shi. Wato kuna da je magana. Wannan da ya kira, ina doubt maganan shi. Na farko, abin da yasa nake doubt, bai da wani reliable sources da ya bayar. Na farko kenan.
Na biyu kuma, ya mini difficult in believe kaman saboda wani abu hakan ga zai sa a disagree wurin karatu. Amma nothing is impossible. Amma akwai doubt. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, Mustapha.
Barka don waya, sunanka?
Alaikum salam, Mustapha. Sunana Muhammad Mu'azu, ɗan Najeriya, ina nan Libya.
Daga Libya. To Malam Mu'azu, bismillah, muna jin kan Kibla FM.
Watan ɗazu, Mustapha Fuad, na so na kira na shiga Kibla FM na tambayi malam, to kuma Allah bai sa na shiga ba sai aka rufe. Mustapha Fuad, malam ya yi magana ya ce wai su 'yan sufaye sun fi ahli sunna san annabi. Kuma dalilinsa na wannan magana shine wai yanzu 'yan izala ga suna ahli sunna suna cewa wani yana cewa annabi yana da kwarkwata, wani yana cewa iyayen annabi yana wuta, suna wuta. Abin da malam yake faɗa kenan. To amma Mustapha Fuad, kana jina?
Duniya na sauraron ka on Kibla FM, mi magana.
To amma Mr. Fuad, shi ya ba da misalai guda uku akan ahli sunna, ko guda biyu ne ya bayar. Amma kuma bai koma ya ba da misalai akan su kuma sufaye, abubuwan da suka rubuta a takardunsu tun sufaye na can da na baya har sufaye na tsakiya tsakiya har sufaye na yanzu. Bai faɗi kuma su abubuwan da suka rubuta da kuma abubuwan da yanzu suke faɗa kowa yana ji, duniya tana ji akan air ba. Sai ya ware ɓangare kawai na ahli sunna yake bayani a kansu. Akwai wani dan uwa da ya kira ya ce mai waye ya ce iyayen annabi suna da kwarkwata? Sai ya ce wai ai bai ji ba, wai ya je ya koma ya duba ya gani. Kuma Mr. Fuad, yanzu duk wanda yake Najeriya ko yake duniya ma yake jin harshen Hausa ya san abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Duk wanda ya magana ya san waye, ya san wanda ya ce iyayen annabi suna wuta, ya sani. Ya san kuma mallawan da ya ce ya magana kwarkwata, ba cewa ya yi iyayen annabi yana da kwarkwata ba. Cewa ya ana ai ko zaman da aka yi da ya maimaita cewa ya yi tana bincika kansa ko za a samu. Bincikawa ba ya zama an samu ba kenan. Ai mallawan ya faɗa, duk wanda ya saurari zaman da aka yi da mallawan ai an ji wannan magana, magana ta gaskiya. Amma mutumin ne ya zo cewa ai mallawan ya ce an samu, alhalin bai tabbatar da abin da mallawan ya faɗa ba. Kuma yanzu dole na san dole kowa ya san dole ba wanda zai ce na ji yaren Hausa a Najeriya ko a wani ƙaurace ƙasa kake ka ce baka ji wanda ya cewa sama kan annabi, duwatsu kasusuwan annabi, baka isa ka ce baka ji wannan maganar ba. A bar ma ta baya da aka rubuta za ka iya cewa kai baka iya karatu ba. Akwai wanda ya zo ce in ka ga raƙumi babba ka ga annabi, amma baka ga ya kawo wannan a misalai ba, sai ya kawo misalai iya yan ahli sunna kawai sai yake kushe su da wannan. Ya ce yanzu in wannan shi ne misalin da yake nuna baka san annabi, wallahi mutanen nan ko kusa kusa da takalmin annabi ba za su zo ba in je akan irin wannan maganganun ne.
Mun gode maka. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Bari mu doko wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, Malam Baba Gana, welcome to Cable FM.
Thank you, doctor. How are you, doctor? How are you today?
Alhamdulillah, my brother, muna nan lafiya.
Thank you so much, doctor.
Masha Allah. Bismillah.
Ji daɗin kiran Sheikh Khalid da aka kira yau wallahi.
Ka ji daɗin tattaunawan da kyau?
Na ji daɗin tattaunawan. Ka san ina bibiyan shi sosai. One thing da na gane da wannan mutumin ba, doctor?
Na'am.
To be fair with him.
Na'am.
Kuma tsakani da Allah, the man is, zan ce, he's very straightforward and kuma he is balancing what he's doing. To, shi yasa sometime kaga in kace kai izala, ko kace kai tarika, ko kace kai me, in gaskiya ya zo ka faɗa. To, one thing with this man, ko abun ya shafi izala ne, ko ya tarika ne, ko me ne, wallahi tallahi gaskiya yake faɗa, Dr. Fuad.
To me fa, yanda na understanding nashi, this is my own view, not people, anybody's own view.
No.
Kuma secondly, doctor, mutumin nan yana son unity, ya damu da unity mutane. Kaga without unity, in ka ce ba unity tsakanin jama'a, including Christians, in ba unity tsakanin mu, wallahi ba mu ci gaba as a country. But amma shi yanda wasu suna understanding nashi, kaman suna ce interfaith, me me me, ai ba shi bane, doctor. A yi ma mutumin nan adalci, Izala su yi mishi adalci. Kar su ci yana so ya zama tarika, yana so ya zama me me, ba shi bane. A yi mishi adalci, gaskiya a yi mishi adalci. The man is very fair.
Malam Baba Gana. Malam Baba Gana, Wai inda suka samu wani abu ya taba su, wai ya ce kaman sufaye sun fi yan Izala ƙaunar Rasulullah.
Yes, doctor.
Wai wannan abin nan gaskiya yana taba mutum, suna gan kaman wannan nan kaman shi yana so ya favor su ne, domin ya san gadaman da ke tsakanin su. Wurin suka ce wai gaskiya suna wish kaman da bai fada haka ba. Kana gan kaman fadiwan shin nan ya fi da yayi shurun?
To doctor, wani sufaye ne yake magana a kai? Wanne ne? This is the first question that you will ask.
Good question.
Lokacin Annabi akwai sufaye sun bar komai, sun zo sun masallaci, ba kasuwanci, ba komai, sai bin Annabi, sai bautan Allah, ba sa yin komai. Su ne sufayen da shi yake faɗa fa, ba sufaye yanzu ba fa.
Ha, ba na yanzu ba, na da da na wani.
Da lokacin Annabi akwai sufaye wayanda ana kira su Ahlus Sufi ne ko me, Ahlus Sufi. Su suna masallaci ne, doctor, kaya ma na fata suke sawa don kyaman duniya.
Eh, zo lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam yana Madinan nan.
Ba sa ma zuwa kasuwa.
Malam Baba Gana, nan na sun da kamu mun ja mun buga wuta. Zamanin manzala da yake Madina na ba wani kalmar sufayo.
A akwai Ahlus Sufi, ka tambayi doctor.
Na ce maka Da manzala ke Madinan nan musulunci ne wo. Ba wani batun wani warga ɓangaren ga sufaye ne wasu ya manga, babu wannan abin na zamanin Rasulullah daga Madina. Janye wannan maganar nan.
Doctor, a lokacin ba?
Eh.
A lokacin, doctor, a lokacin a tambayi malamai, akwai
Mun tambaye su, mun tambaye su.
Yawa, please find out, akwai Ahlus Sufi, na karanta, doctor.
To yanzu ba ni Cikin Ahlus Sufi nan, ba ni cikin sunan su ɗaya ko biyu.
Akwai Ahlus Sufi.
Su wane ne? Mu gane su.
A ni ba sunan da na sani, ni dai na karanta akwai Ahlus Sufi.
A to sama kuri yanzu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Abubakar, ga Umar, ga Ali, ga Usman, cikin su nan wasu wane ne Ahlus Sufi nan?
A su ba sa ciki.
To su wane ne yanzu? Domin wanga sahabban ga suke tare da mai gidanmu nawo. Sai yanzu ga cikin su kace ba Ahlus Sufi ciki, amma kace zamani na akwai. Su wane ne nan? Sai ka amsa tambayan ga. Baba Gana.
To doctor, abin da yake kaga ni ba malami bane, maybe malamai za su san su waye ne. Ni ban san sunayen su ba, what I know.
A to inda haka nan ne. Inda haka nan ne, Baba Gana, kaka zo ka ce kamar zamani Annabi akwai wani abu haka nan. Gashi na ga maka ga manzo Allah nan mai gida, ga kuma sahaban nan. Sai na ce ka bani sahabi da yanda yake da ka ce akwai wasu su ne Ahlus Sufi nan. Ba ni sahabi ɗaya ka ce shi na cikin wannan group na, shi ka kasa kawowa. Ka zo gaya. Ka zo gaya.
Ah, doctor, gaskiya in ka ce eh zan yadda, yau na zo gaya, na yadda. Amma abin da nake so ba, doctor, a tambayi malamai. Ni ina so komin da wuri ai, doctor.
Za mu tambaye su. Gaskiya ne, za mu su.
A tambayi malamai ko akwai, amma ni finally abin da nake so in ce, doctor,
Na'am, muna ji, bismillah.
Nan dan Allah a yi mai adalci, kar a fita na zagin shi a banza. Just because kun samu wani personal personal problem, kar ku zo ku sa issue din a cikin addinin mu. Mu bari, mu muna da hankali, Allah ya ba mu hankali, muna da common sense. Mutum ya faɗa abu, in daidai ne za mu iya ɗauka, in kuma mun ga abun sun bai akwai a ciki, common sense zai gaya mana.
Sai sa inda ya kasance
We are listening with open heart. Ba ni yanzu ban da wai ban na ɗaukan side in ce Izala tarika, ni ban na ɗaukan side. Ni musulmi ne. In ka ga mun in mutum ya yi wa misali wancan mutum tarikan da ya ce
Ya samu matsalar networking shi.
Na'am, Baba Gana.
Hello.
Line shi ya drop. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar, website mu shine cablefm.com. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Fuad Umar.
Na'am, Malam Misbah, welcome to Cable FM. Wato ina ce muna kan amsoshin da Sheikh Imam Nura Khalid ya bayar, inda wasu suka gamsu, wasu kuma suka ce ya sam wai maganan nan a wasu amsan nan wai sun gan sun rai sun zuciya ciki.
Barakallahu fik.
Ya ka fahimci tattaunawa amsoshin?
Aiwa, a dama shi amsoshin Malam Nura Khalid ai kawai sai dai a yi addu'a dai, amma dai babu zancen wani a ce Nura Khalid ya yi wani gamsashin amsoshi gaskiya tsakani da Allah.
Ko da ɗaya?
Eh, gaskiya ni dai a gaskiya abin da na fahimta gaskiya ni amsoshin ba su gamsar da ni ba. Saboda waɗanda suke dan dama damar ma, to ai baka san wani abu ba dai aka ce mutum an same shi da wani abu guda ɗaya, to yana ɓata duka ma gaba ɗaya.
Me kenan?
Kasatan ma wasu abubuwa da suke da alaka da suka ga manhajin da kai ma shi kai da shi, kuma akan shi kake, kuma ana ma kyautata ma'aifinka ma akan shi ya rasu. To amma babu wani baka wani da wani abu suka in ka hau ka zauna akan mambari sai sukan manhajin. To ni gaskiya na ganin akwai gaza a nan, sai ka ga ni saurare shi ma bana in banda ma na Kibla Afiyan ban tsaya ma na saurari wasu abubuwa na shi gaskiya.
Kiza kana so ka nufi cewa kaman tattaunawan nan ba amsa ɗayan da yake kaji ka karu da shi?
A ni tattaunawar ban ji ta gabaki ɗaya ba.
Ka ce ka kare ji baki ɗaya domin ka cire wani amfani ko da ɗaya ne ayi, domin bai yiwuwa ce mutum ko da cikin 90 ko da cikin 100 in ka ce 99 ba gamsu ba, ɗayan nan dai. To nan nike so in ana yin hakan gan na she abin bai lo kaman wani gaba ko rashin jituwa yana sa ba mu juna adalci.
Ya ka ji Malam Fuad Umar.
Na'am.
Ka san Malam Nura Khalid, ban sani ba ko ka ji lokacin da ya ce yan sufaye sun fi mu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji wannan ko baka ji ba?
Na ji wannan maganar, na ji, na ji.
Yawwa, to yanzu misali, yanzu Malam Nura Khalid yana ɓangaren masoya manzon Allah ko yana ɓangaren makiya manzon Allah? Kenan kamata ya musan Nura Khalid ana shi da ba zai zauna ba dai a gurin da ake kin manzon Allah, tunda ya ce mu sufaye sun fi mu son manzon Allah. Alal akalla dai a shekaru irin nashi kamata yayi ya je inda aka fi son manzon Allah.
Kita ya kamata.
Amma ka gani dai har yanzu yana nan a inda ba son manzon Allah, to kai nan kaga akwai tufka da warwara.
Very interesting.
Kenan ya kamata in ya zo ya yi bayani mu ji Malam Nura ya koma inda aka fi son manzon Allah ko kuma har yanzu yana inda ba a son manzon Allah ɗin nan.
Very interesting point. Mun gode maka, Malam Misbah. Ga wani kira kuma nan. Wato al'umma ne ke magana, kowa da kuma yanda ya fahimci abin. Malam Misbah kuma kun ji nashi, ya kira daga Makka, ya ba da take, ya ce wuya abin shi in Sheikh Nura ya ce yan sufaye sun fi yan ahalus sunna wal jama'a son manza Allah, wai to ya kamata shi ya koma inda aka fi son manza Allah na, bi ma'ana wurin sufaye. To amma cikin bayanatin da Sheikh Nura Khalid ya yi, ya ce wai shi musulmi ne, kuma in abu bai ci karo da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba, ko da wurin Shiya ne ko sufaye ne ko izala ne, wai yana karɓa, wai shi na kidan shi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin wa alaikum salam, suna Abdulaziz daga Niger.
To Malam Abdulaziz, bismillah, muna sauraron kan Cable FM.
To, mai gida, sannu da ƙoƙari.
Sannu ka di, malam.
To, na bibiya the earlier presentation da kuka yi da Mr. Khalid, kuma inda wanda yake da sense ne, wanda yake ko wanda bai karatu ba, wanda ya karatun boko ma. An wani ya zo nan yanzu ya ce wai ansan da Mr. Khalid ɗin nan ya bayar wai bai gamsu ba, to wannan ban san da zai je ba. Kawai sai dai ya je kwanta kawai, kada ma yi magana ma ba. In dai bai ga duk question da aka tambaye shi, ba wani question da bai ba da gamsassuwan answer ba gaskiya. So I don't know me mama, in wani ya zo yanzu da wani objection to what The presentation, earlier presentation came with, gaskiya, I wonder if that person is going to even pass ordinary level comprehension. Gaskiya.
Yasa kai ka fahimci amsoshin da ya bani duka A to Z, ka fahimci?
Amsoshin 100%. 100%.
Ba mai misali wani amsa ya bayar Cikin amsoshin wanne ya bayar ya burge ka sosai?
Sai dai mutum yana so ya son zuciya. Eh, tambaye ni, ka tambaye ni wanne kake so yi maganan shi.
A ka za ka gamna tun da ka saurari shi ka ce 100%. Shi na ce cikin su ya ba mu ɗaya wanda ya ba da bayani da ya burge ka.
Wani wanda ya bani bayani, wanda ya bani abun gama, wani da ya ce wai Salatul Fati, tsakanin Salatul Fati da Salatul Ibrahimiya, wai wanne ne yafi kyau? Sai ce mashi wanda shi yake yi shine yafi kyau.
Very interesting answer. Na tura da wanda. Me yasa ka ji daɗi, me yasa ka ji daɗi wannan amsan nan?
I this is this is I this the answer was so intellectual, so convincing, because in ya ce there is nothing he will say to convince the other person either of this. So kawai ya riga ya abun Allah ya bashi hikima, wannan kawai ilimi ne na sosai, kasancewa wannan yana da ilimi kuma yana da hikima. Ya ce mashi kawai wanda kake yin ɗin nan shine, because duk salatin annabi ne, kuma in the actual sense of it, in dai annabi kake yi ma da gaskiya, duk wanne ba za ka iya ce naka na wani bai da kyau sai naka kai ba. Kowa salati ne annabi kuma aka yi ma da niyya ana so Allah ya yi ma annabi salati. So me ya rage? Ya ce to wanda kake yin shine the best. It was so wonderful, gaskiya. So convincing, so wonderful, so apt, wallahi.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. In ga dan wanga shi kuma ya fahimci amsoshin da aka bayar duka 100% shi ya gan kaman sun shigo inda ya kamata su shigo. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunan ka dan wa, daga nake kira?
Dakta, ina suna na Siraj Abdullahi daga nan Dutsen Ma da ke jihar Katsina.
To masha Allah, Malam Siraju, welcome to Kibla FM. Muna sauraron ka.
A gaskiya wato daga cikin bayanai shi Malam Khalid muna sauraren shi, saboda shi mutum in yayi abin alkhairi a hida alkhairan shi, ba wai wani abu da ya ba ya saka ka manta da abin da ya maka can baya saboda wani dalili da ya zo. Saboda Malam Khalid yana da ƙoƙari wajen ya gaya ma shugabanni da kuma malamai gaskiya da kuma shugabanninmu na sarakuna. To amma wannan magana da ya ta cewa sufaye sun fi ahalus sunna son manzon Allah, magana gaskiya magana ce da duk wani ahalus sunna ya kamata ya ji cewa ya cutu da wannan zance, saboda hakikanin gaskiya kuma mun cutu din. Gaskiya ba mu ji daɗin wannan zance ba, saboda ai a aikace ga wa'anda ke bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya koyar, ya ba umarni a yi. Amma ka ɗauko wasu can daban wa'anda ke fatali da dokokin shi, wa'anda ke ɗauko rigar shi su saka mu wani wanda bai kai kwatankwacin daraja ta takalman sahabban shi ba, ko kuma wani abu makamancin haka, su ɗauko riga Ubangiji su saka ma wani bawa. Kaga kuma wannan ai cin mutunci ne ga Ahlus sunna, saboda Allah Mustapha.
Mun gode maka dan wa daga Kano. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan wa daga nake kira, ya sunanka?
Sunana Umar, ina kira Ghana, daga Ghana.
Malam Umar, fata alkhairi, duniya na sauraron ka.
To, batun Malam Khalid, mutane na cewa wai a yi ma Malam Khalid adalci. Shi Malam Khalid ya yi ma ahli sunna adalci ya ce kamar sufaye sun fi ahli sunna son manzon Allah. Wani danwa kuma ya ce kamar sufayen da yake magana zamanin manzon Allah yake magana. Zamanin ga muke ko zamanin manzon Allah muke? In dai zamanin manzon Allah yake magana, shi wa'anda su suka ce wai sufaye sun fi Abubakar, sun fi Umar, sun fi Usman, sun fi Ali son manzon Allah. Saboda shi Malam Khalid ya ji tsoron Allah, in ya saya nan ya saya nan, in ya saya can ya saya can. Kar ya ta yin abin nashi kaman kiyayya, wani bakin ciki ke tare da shi.
Haka kana gan kaman Kana ga ko alaman bakin ciki?
Yake so ya musu.
Eh, ni ne na ganin alama baki ciki karɓan masallacin shi da aka yi, baki cikin wannan na ciki, yana gani kamar ahli sunna suka mai wayannan abubuwa. Ni dai haka nake gani. Don ya yi magana ga without fact. Mala Ali batun Mala Lawal ya zo ya yi magana, batun Alkarmawi ya zo ya kasa magana. In dai adalci ne, ai da ya yi maganan wannan kuma mu gan kamar o shi ba shi nan, ba shi nan. Amma in ka yi maganan wanga ka criticize, sai ga wanda ya fi shi muni ya zo, sai ka kasa criticize, ka kasa fitowa ka yi magana, ka ce ba kai kaman baka ji ba. To wannan na adalci wurin na sha ce mai adalci, ai shi ne bai makan shi adalci. Saboda shi ya ji tsoro Allah.
Mun gode maka, Malam Umar daga Ghana. Ga wani kira kuma nan ji Malam Umar wai shi bai mutu adalci ba, amma yana ji kuma ana cewa kamar su su yi mishi adalci. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya sunanka, danwa, daga nake kira?
Sunana Usman Faruk daga Kebbi State.
To Malam Osman, yi magana on Cable FM.
To, na ji abin da ake tattaunawa game da amsar da Sheikh Nura Khalid ya basa.
Na'am.
To, ni abin da zan ce shine komai dai mutum zai iya dubi abin da ya dace. Shi malami ba za a ce bai ba da ansa ba, amma kuma ana cewa cikin ansar shi an fahimci wasu abubuwa. Ni na saurari amsoshin shi da ɗin da kuka yi program. Kuma ba zan ce bai ba da ansa ba, amma dai cikin amsoshin su akwai ɓangare, akwai bangaranci. Ma'ana yana kamar malam yana magana akan haɗin kan musulmai, haɗin kan musulmai, sai dai haɗin kan musulunci kuma sai aka samu kamar yana nuna kuma adawa mai ƙarfi ga wani ɓangare wanda waɗanda yake son haɗa kai da su, su kuma suna adawa da wannan ɓangaren. Wannan fahimta ta ce, kada wasu su fahimci wani kuskure garan. Kamar yana son a fahimci a haɗa kai, kila ka fahimci me nake so in ce. To amma kuma yana nuna adawa shi daga inda su waɗanda yake so ya haɗa kai da su kuma can suke ƙiyayya ko kuma can suke adawa. Misali gehen sunna, ko in ce izala ko salafiya ko wahabiya, sunna dai wanda aka sani. To sai aka samu matsala, duk abin da ya shafi ɓangaren sunni ne aka samu wani aka ce ya kuskure, to mu ɗauka mu ce eh, kila ya kuskure misali, tunda ai malamai suke warware abu. To idan ya zo zai magana akan wannan abin, zaka ga majoritin magana shi zai nuna rashin gaskiya ga abin da ya shafi in wannan dan sunni ne. Amma in abu ya shafi gehen kuma wa'yancan da yake so ya haɗa kai da su, kuma zaka ga ya yi shiru a kansu. Misali, ba a haɗa kai, haɗa kai daban, haɗa baki daban. Raddi baya cikin abin da ake cewa ba haɗin kai ba ne. Yanzu Nuru Khalid, lokacin da matsalar Malam Triumph ta faru, wasu su ce Malam Triumph ya kuskure, su ce a'a bai kuskure ba. To Nura Khalid malami ne wanda a da an san cewa yana tafiya ne a manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a. To na saurari kilif ɗin shi yana wa shi Triumph raddi, kuma raddi wanda yake nuna kamar ma mazhabi na su yan Ahlus Sunna ba su da aiki sai zagin suwa, sai zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ga ka'ida abin da yake mallami shi wa'anda yake neman haɗa kai da su, duk abin da ya faɗi za su ɗauke shi yadda ka san hujja ce, a ai cikin su yake, to ai ya fi kowa sana abin da ake a can, kuma ba haka ba ne. To da lokacin da haka ya faru sai aka samu Alkarmawi ya zo ya wasu maganganu waɗanda ga ka'ida ko sufayen farko, in na ce sufaye don su ba su fahimci abin ba, sufanci daban, ɗariƙa daban. Sufaye akwai su tun kusan ƙarni na biyu, su Hassan al-Basri, su wasuwa, har ka faɗo ƙarni na biyar, waɗanda duk an san su. To kuma ɗariƙa daban, waɗanda sun ka to sun ka zama ɗariƙan wane sai suka shigo da wasu abubuwa. To kenan sai ka zo ka riƙa cewa kaza kaza, to ka zo ka yi balance, haɗin kai ka ce Ahlus Sunna ka musu adalci, yan ɗariƙon ka musu adalci, yan shi'a da kace sai ka musu adalci. To amma mu yanzu a matsayin mu mabiya Ahlus Sunna wal Jama'a, wani adalci Nura Khalid ke yi na warware magana? Yanzu misali hadisin kwarkwata, Fuad, kun taɓa tattauna matsalar hadisi wanda ke kunshe da kwarkwata. Da yawa ibada da addini ba ra'ayin mutum ba ne, Sannan ba tunanin mutum ba ne, sannan ba abu ne wanda sai ya daidai da hankalinka ba, shari'a ce. Misali yanzu Bukhari da Muslim, to hadisin da suka ruwaito a cikin littafin na ya shekara 1000 da kusan 400 ko kuma da 300 misali. To yanzu wannan littafin ya shiga karni baya karni, karni baya karni, karni baya karni. Duk wasu malamai da ake ganin za su iya cewa ga kaza, wannan littafin ya hita wannan. To yau kuma a samu wani wanda yake tutiya da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana bin wa'ancan wa'anda ka zagin wannan shaksiya ta wannan abin tun lokacin da yana can, kuma yanzu ya ce haɗin kai yake buƙata. A nan tunani, tare da dukkan girmamawa, Nura Khalid bai sai in zage shi ba ko in ce bai gane karatu, wannan ba ɗabi'a ba ce. Amma dai ina kira ga malam ya fahimci cewa ita gaskiya ba a neman ta da neman mutane. Bai yiwuwa ka ce kai ne goyon bayan Shi'a, kai ne goyon bayan ɗariƙa, kai ne goyon bayan Tijjaniya. Ƙarshe ake gudu, don ƙarshe asalin ita gaskiya sai ta bayyana ko da mutum ɗaya ne. Wannan addini gaskiya za ta bayyana ko da ga mutum guda ne. Yana kira ga masu kira su zagi Nura Khalid ba nasu ba ne, amma shi shek a matsayin shi na mallami kuma malamin mu ne, to ya sani haɗin kai bai yiwa a ba inda ake ganin da gaskiya kuma a rungume wani waje a ce kuma za a samu natija. Wallahi za su yi amfani da shi ne su ce ai dama ahli sunna ne, to abin da ya faɗi haka ne, sai ya zama tamkar siƙa gare su. Idan ya ce kaza sai su ce ai dama cikin su yake, kawai shi ne za su amfana da shi, yana ganin kamar suna son shi da sauransu. Allahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun ji shi kuma nashi take. Kun ji shi kuma nashi take. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Al'umma ke magana. Kowa da abin da ke cikin zuciyan shi da abin da yake fada da bakin shi. Mu dai muna ji na bakin. Na bakin muna ji. Na cikin zuciyan ba mu sani ba. Ba mu san wannan ba. Kuma wato Sheikh Nura Khalid, Sheikh Nura Khalid ya yi karatun shi wato shekaru da shekaru, ya san yadda yake deal with wato mutane cikin al'umma. Kuma malami ne da yake ina gan zai buɗe ya buɗe kunnuwan shi ya ji magana al'umma. Inda ya yarda kama akwai kurakurai ciki, to zai gyara. In dai babu kurakurai cikin fahimtar shi, za ka gan kaman zai saya da ƙarfin shi kan maganan shi. In dai akwai kurakurai ciki, shi kuma bai sani ba ko bai gano ba, to Ubangiji ya taimake shi ya gyara. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mustapha.
Dan waya, sunanka?
Ahmad ke magana daga Ahmad.
Daga ina?
Hello, Ahmad daga Bida ne, daga Bida, Niger State.
Niger State. To, dan wa Mala Ahmed, bismillah.
So, batun Malam Khalid. Gaskiya akwai son rai cikin maganan malam, wanda kuma bai dace ga musulunci ba. Kuma addini in za ka yi dalili daga magana, ana dalili ga magana ne akan abun da ya tabbata, ba abun da kake gani ra'ayinka ko son ranka ba. Addinin musulunci muke yi. Da yake ce yana magana ne akan sufaye na da, kana kamanta sufaye na da da ahli sunna na yanzu, akwai adalci a cikin? Babu adalci. In mutum zai kamanta abu, ya kamanta abu daidai. Kuma kola da yake magana ce ahli sufa yake nufi, in ahli sufa yake nufi, su sahabban manzon Allah ne, ba su da wani akida in ba abun da manzon Allah ya koyar da su ba. Ba zai haɗa su ya raba masu kungiyanci ba. Shi yasa Allah ya ji kan Dr. Idris.
Amin, amin, amin.
Mr. Fahad.
Muna jinka.
Mr. Fahad.
Muna jinka. Wani ya buge shi. Isa ke kira. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. To wanda ya buge shi kuma mun ji shiru baya magana. Salamu alaikum. Ya. Kuna ji ko? To kamar ya dawo. Salamu alaikum, dan waƙa sake dawowa.
Salamu alaikum.
Ya sunanka?
Salamu alaikum.
A'a.
Hello, Mr. Fuad.
To muna amsa sallaman shi bai jin mu. Salamu alaikum.
Salamu alaikum da Fuad. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunanka?
Dawowa ne Mr. Fuad, Mu'azu ne daga Libya. Dawowa ne, ban gama ba ta yanke.
Eh, ana bugun juna fa. An taba mishi. Again, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Muhammad Adnan, ina kira daga New York.
To Malam Muhammad Adnan daga New York, yi magana, duniya na sauraron ka.
To, Mr. Fuad, Allah saka maka da alkhairi.
Amin ya rab.
Da safe na ji program da kai da Malam Nura Khalid.
Na'am.
Duk abin da aka tambaye shi ya faɗi, ya faɗi daidai. Malamin na adali ne.
Ka gamsu da amsoshin da ya bayar?
Duka perfect. Mutane na son zuciya ne, ba su karatu, ba su komi. Don kana ra'ayi kai ahli sunna ko izala ko wane ne, abu ya taɓe ka, mutumin cikinka ya fito ya faɗi, kana son ka mai da shi kiyayya tsakaninka da shi, kana cewa mutane na cewa wai ya faɗi son ran shi ko me, ko ya faɗi son zuciya. Ba son zuciya ya faɗi ba, gaskiya ne. In ka duba da musulunci ana zaman lafiya, kirkiran zuwan izala da suna kira mutane mushirikai ana ababa, shi ya kawo duk ababen da ke tafiyan ga rigingimin musulunci. Shi yasa duk maganan da ya faɗi gaskiya ne.
Sai za danwa batun izalan da kai, kana nufin cewa kamar zuwan izala ba ka ga wani alherin da suka zo da shi ba?
Ba su zo da wani alkhairi ba, sun zo ne suna kafirta mutane.
Kai, samu haƙuri, samu haƙuri. Nan ni da kai dai mun disagree kadan, domin Ka ji tattaunawar da muka yi da Sheikh wato Muhammad Kabiru Haruna Gombe kan Cable FM, ka ji?
To bismillah. Eh, wannan ban ji full ba. Ban ji full ba gaskiya.
Allah akbar. Ta wani ɓangare ka ji ka kai yau she ka zo ka shiga ka zo ga ya fawo zan kama ka. Wani ɓangare ka ji?
Malam Fuad.
A'a, yanzu ba ina so mu yi balance ne, ka gan ta ɓangare.
Wanda na gani gaskiya kan Facebook, na ga kaman na ji wani abu kankani kaman kowa an tura mai mace ko menene, sai na wuce kawai.
A'a, dan wa ba ka ji inda ya nuna adadin makarantayya da masallatayya dubbayyan da aka gina ba?
Malam Fuadi, duk wannan masallatayyan da suke gina wannan masjidin Dirar ne.
Saman kuri, ba ka gan kuma wato inda ake kwada ma'ayan mutane aikin nursing da suka wangabar kuma university da suke ginawa, ba ka gani ba?
Malam Fuad.
A shi wurin nursing nan kuma shi ma ya sunan shi?
Malam Fuad, Malam Fuad, ji magana na.
Ina jin.
Ko arne ya gina masallaci, Allah ya biya shi duniya.
A'a, nan ina son mu yi adalci. Na ce ababan nan a nemo muna wannan ɓangaren nan dan wa muna son ka ji da kunninka. In ka ji she ka gaya mini wannan nan wato achievement ne ko ba achievement ba ne. Domin nan ka ce kaman ba su kawo na positive ba, gaskiya kai kuma an ce kaman kana bangaranci. Don ababa Na'am.
Malam Fuad. Maganan da muke yi ba maganan gine-gine, wani ya gina masallaci ko wani ya gina makaranta muke yi.
Na gwada an gina inda ake gwada ma mutane nursing su samu sana'an yi, an nuna kuma scholarship da ake ba mutane, yayin mutane musamman talaka marayu, duka ba ci gaba ba ne. Abadan wa ka sake kira mana. Abadan wa la ilaha illallah, ka sake kira ma gashi nan. Dan wa.
Malam Fuad, call ya cut, ban sa abin da ya sa ba. Na Malam Fuad, ina jin ka.
Na ce wannan ababen nan duka ba ci gaba ba ne. Tsakani da Allah fa.
Kace Eh, wannan ababa kamar yadda kace an gina wurin duban lafiya da ababa, wannan
an gina maka.
Abu ci gaba ne. Saboda ko mu ma abinda muke kiran musulmai su yi kenan, a bar cin mutuncin juna, a samu da mutane sana'a.
Sannan kuma ya talakawa da ake doke su da marayun da ake ciyar da su, shi kuma alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne?
Malam Fuad, wannan duka abin alkhairi ne.
To me yasa ka ce Izala ta zo kuma ba kawo wani alkhairi ba da zo? Kaga nan magana kana cin karo.
Batun Malam Fuad, batun zage-zage da cin mutunci muke yi.
Kai kana batun zage-zage.
Shi ya zo ya raba kan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda yau kana ganin wani bai yi karatu bai san komi ba. Don wani bi Malam Kabiru Gombe ko wani malami na ɓangaren shi ya ce wani kafiri ne, shi ma ya yadda. Wani dalili just like that, mutum ya ci abinci ya sha ruwa.
yanzu Yanzu in ka ce wai a ka yadda kamar sun kawo achievement, ci gaba wurin abin da suke ma al'umma, amma sai ka ce wurin
Malam Fuad, inda duk mutumin da zai yi wannan aiki dai duka abin alkhairi ne.
To ka yarda da wannan ɓangare. To wurin da kake cewa kamar wai shanin zage-zage nan, wannan nan wani abu ne da yake yana kan Izala ne kawai ne, wasu cikin Izalan, ko dai a wasu ɓangaren kuma ana samun wasu yi?
Eh, Izala suka kawo.
A'a, ni ba tambaye ka wannan ba, na ce akwai in ka ce malami kaza ya ci mutunci wani ko ya zage wani, wannan kuma ɓangarorin za ka same su wasu element suna yi ko ba za ka samu ba?
Eh, za ka samu, amma da ka samu za yi.
Saman kurin da kana
Malam Fuad, Malam Fuad, sai mu yi adalci. Malam Fuad, sai mu yi adalci. Kwantar da hankalinka. Da muna zaman lafiya, masallacin mu guda, komi guda. Ai za ka duba wanda ya fara kawo farmaki. Su suka fara kawo farmaki wo tun waɗanga ba su yi, har waɗanga suka zo su kuma suna replying su. Ka fahimce ni? Aha. Su suka fara kawowa, shi waɗanga ba kan banza ne wani banga, saboda Allah ka saya kana da'awa wai kai kawai ne musulmi.
A'a.
Wani wanda bai ra'ayi da
Na taba wannan tambayan ga shi aka ce min wai kun ki ku bar bidi'an nan ne, ku riƙa bidi'an nan dindindin, wai sai sa.
Malam Fuad, Malam Fuad, Malam Fuad, kana ji na?
Ina ji.
Ai Malam Fuad, Allah maka albarka abin da ka Kuma Allah ya kara muna fahimta.
Amin, amin, amin. Amin.
Allah sa duk abin da muke yi saboda Allah ne.
Amin.
Su masu maganan bidi'an nan, ai su ne bidi'an. Ka san dalili? Ai Malam Fuad, baka ga wasu suna da'awan wai Qur'ani zalla ba?
Eh.
Baka ga wasu suna da'awan Qur'ani zalla ba? Na yadda da hadisi, na yadda da littattafai. Amma in za ka bi batun bid'a, ba wani, duk wani littafi malami da kai mi duka bid'a ne, Annabi bai sa kowa ya zana wani littafi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Hatta hadisin ga da kake gani bid'a ne da aka kirkiro shi aka zana bayan manzon Allah ne.
Ya ma nan bid'a?
Eh, bid'a, duk abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi ba bid'a.
A ibadance, a ibadance, ya ma nan bid'a?
Ai Fuad.
A'a, ba ni amsa, a ibadance ya ma nan bid'a?
Duk abinda za ka yi ka samu lada.
A'a, duk abinda za ka sake ka yi shi ba yanda Annabi ya yi ba.
Ka samu lada.
In za ka yi shi da yanda Annabi bai yi ba shine bid'a. To yanzu wannan a sallan da ake yi da sauransu, an sake wani abu ciki?
Malam Fuad.
A ba na amsa, an sake wani abu ciki ko ba sake ba?
Malam Fuad.
Ba ni amsa, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri dan wa. Ba ni amsa. Sallah, a hadisai muka samu rakoyi da sauransu. Yanzu kai ka ce kuma ka fasara ka ce a addinance, a ibadance, ya ce in ka sake, ya yarda kaman ka sake ibadan nan bid'a ne. To yanzu abin da aka samo cikin hadisai da ake ibada da su, cikinsu akwai rakoyin sallah da sauransu. An sake sallan nan ko ba sake ba? Ba ni amsa.
Kirkiro wanda aka yi aka zanan nan shi.
A mun zo kan, iya kuri, mun zo kan a ibadance, an sake sallan nan ko ba sake shi ba?
Ba sake sallah ba.
To nan baka ka ce kaman hadisi kuma bid'a ne, kana fadiwa kaka sa shi ciki, kaka sa shi cikin dan waga a ka
Malam Fuad.
Abinda na ce bidi'a ne ba, ka ji ni ka fahimce ni.
Na'am.
Malam Fuad.
Ina ji.
Abinda yasa na ce maka in za a bi wannan bid'a da yanda su suke sanda su suka fahimci bid'an nan, hatta hadisai ma da
Yanzu da ka fahimce da kamar hadisi ba bidi'a bane. Domin bidi'a shine abin da ke sake ibada da bauta. Na'am.
Malam Fuad, in baka fahimci abin da nake fadiwa ba, kamin wani mummunan fahimta.
A kai ne ke son ka karɓi wanda clarification da na yi maka ne ya kamata ka karɓi fawo.
A'a, ji magana na, ji magana na. Ai ni na ce maka na yadda da hadisai.
Na'am.
Hadda littattafan da aka zana. I can understand da dukkan wani littafin da wani ya zana.
Wannan ba ci ba, no, wannan ba kiran shi bidi'a, ba kiran wannan abin da rubuta wannan bidi'a. Bidi'a nake ga maka kaman ina kawo ka nan. Bidi'an nan adinance a ibadance shine ka sake wannan ibadan nan da Rasulullah ya zo da shi. Shi yasa nan nake gawa kaman abin da aka samo cikin hadisan da suka tabbata manzo Allah ya yi magana kansu ake amfani da shi, ba sa su cikin bid'a, babu, ba sa su cikin bid'a.
Yanzu ji magana na. In dai aka kuma kai kake nufi shi ne ba wani dan bid'a ke.
A haka ma'anan bid'a kenan ke ga maka addinance a ibadance ma'anan bid'a kenan.
To shi dai to su na suka samu suke kiran wasu yan bid'a in dai ga naka fahimtan kanga.
To yanzu shikenan, yanzu akan ina zuwa. A saman kwara barka magana yanzu kan wannan addinance a ibadance abinda yan Qur'aniyun suke yin nan bid'a ne ko ba bid'a bane?
Malam Fuad, ba batun yan Qur'ani
A'a, ba ni amsa, ba ni amsa. A yanzu mun fahimci addinance a ibadance ka yarda kamar yadda ake amfani da hadisi nan daidai ne. To yanzu yan Qur'aniyun bidiya suke yin ko ba bidiya suke yin ba yadda suka kawo nasu tsari?
Malam Fuad, wannan tsakanin su da Allah, Allah da jaji su sun ce za su yi ibada.
Ya salam. Dawa na gama da shi. A kun gani. Ni na ƙyale shi sai haka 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 yanzu dan wani ya taka kaya. Dan wani ya taka kaya. Za mu doki kira guda uku mu kara. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad, na wuni ya aiki?
Lafiya kalau dan Amin.
Allah taimaka. Alhaji Munkiri ne, ina kira daga Sudan.
Yawa yau mutumin doctor. To bismillah Alhaji Munkiri.
Eh, na abin da yanzu na hau gaskiya.
To.
Sai sa shi kolan kan da ya kai na ji kana tambayan shi batun bidiya.
Na'am.
Sai na son ya kawo wai batun abin da littattafan da aka zana duka bidiya ne. Ba shi ne wannan.
Na ji shi.
Wannan ba doka a classify kamar bidiya.
Na'am.
Bidiya abin da littattafan da ake zana wannan ba suna cewa kala Rasulullah ba.
Na'am.
In dai waɗannan bidiya ne duka, ai da Qur'ani ma ya zama bidiya.
Very good point.
Don da manzo Allah ke zaune an yi Qur'ani.
Ka gani dan wanda ya faɗi cikin wannan tarko gaskiya ne.
Ka gane ai. Qur'ani da kanshi shi dai da ka ce bidiya ne. Ka ga in kana cikin abin ga yaso wani tarikan nan, wallahi ciwon jahilci ke damun ka. Don ka ga babban malami
Tariku na kawo ciwon jahilci.
Wallahi yana kawo ciwon jahilci. Don ba ka hanya kai karatu. To barin gwada ma. To ka shigo cikin abu sha aka hada ka da tasba. Aka hada ka, aka bar, aka raba ka da abin ga littattafai da Qur'ani. Aka ce an baka wani azkaru ka tafai.
Ya Allah.
To yaushe zaka koyi abu don Allah kuwa? Yaushe zaka koyi abu? Kai yaushe ka kare kiran sunan aljannan ga da su ruhanan ga sannan ka zo ka koyi abu?
A'a, ba ko Ba kowanne mutum da ke yin ɗarika yake karanta su yake kira aljannai ba, wasu na nan daga sunan Allah shikenan.
dole shirmen nan zaka saurari. Fuad, kake ai littattafan su ke gwada muna ba gashi ana karanta littattafan su muna ji ba. Eh, kuma manyan shehunun su muna jin maganan su ai. Ka bi babban shehu ya zo yana magana wai ya sunan shi cin tuwon dawa bidiya ne, cin mene shan kunun kanwa bidiya ne. Don Allah malami ya zo ya zauna yana wanga tabargaza. Dai a ce kai malami yo, kai malami ka zo kana batun tuwon dawa, ana batun bidiya wai kana batun tuwon dawa da tuwa kokon menene.
To inda haka nan malam Munkiri, inda haka nan sheku tito shinkafa sha zaman lafiya bai kare ba.
Da kare ba sai zaman lafiya. Kaga zaman lafiya zo.
A'a, samu hankuri.
Na'am.
No, samu hankuri. Ba batun maganan nan duka ne. Na ci tuwon dawa, lada nawa nake samu? Ka gane ai, bidiyan da ake faɗi na abin da zaka kirkiro ka ce in an yi an samu lada. Shi ke zama bidiya wo. Amma ka ga malami ya zo ya zauna, wai manzon Allah ya hau file, manzon Allah ya yi kaza, manzon Allah bai yi kaza ba. To barin koro ma wani dan bidiya da shi da shi ke gida yanzu dai ya wuce. Ya koma dan Najeriya ne. Akwai wani ma kanin shi blogger ne, yana US kunnan. Ban da faɗin sunan shi. To shi ni da shi ke gida. Sai yana son ya gwada mini wai manzon Allah bai hau abin ga file ba, muna hawan file muna zuwa Maka. Sai na ce me ya hau? Wai doki ya hau da rakumi. Sai na ce shi ne addini, waɗannan abu ne addini? Sai ce eh. Sai na ce daman da an yi yaki ai tsakanin manzo Allah da kafirai. Sai ce eh. Sai na ce kafiran nan suna yi su doki ko ba su yi su doki? Sai yana kallo na. Ai ya san ya ce suna yi su doki, na ce shi dai lokacin da su ma sun zama musulmai. Tunda sun yi su yi rabin da manzo Allah ke yi su. Kaga dubar shi nake gaya man nan, in kana cikin bidiya wallahi hankalinka na daskarewa ne. Ciki nake na fito, shi yasa na san su. Na san su.
Yasa da kai ya sunan shi babban dan bidiya ne da.
La ilaha illallah, in ka ce babba ma na wuci babba. Na wuci babba. Eh, don su laye layan da su laye layan ga duka yana yawo jikina cikin shago na duka. Na ce ma sai na da shago daga magazine. Suna da shago daga magazine kuma sai magazine. Ka shigo cikin shago na bubboye laye laye.
Laye da sunayen aljanna.
Kai rana guda na fito ma da yau ban yan san ko ka samu time da na gwada ma abin da yasa ni na bari na fita bi abin ga shi wannan darika. Wallahi. Amma maybe program bai ba mu lokaci ga shin ko roma abin da yasa ni na gane kaman wannan abu shirme ne da karya da ha'inci.
Ah, wasu sun ce kaman wai wanda ka fita kuma baka da rabo ne, rabo ne baka da shi, shi za ka fita.
Inna lillahi wa duba, eh, aifuwa lokacin da nake ciki wallahi kaga na ce ma wallahi na zo zan bi yau ma sai ina gaya ma wani dan wani, na zo zan bi Darul Hadis wurin da masallacin Malanas, inda yanzu Malanas ke yabin da ke wazi. Na zo zan bi wurin, wallahi na duba masallacin sai in ce wayyo batattu. Wallahi kaga na ce ma wallahi kake ga kamar yan ahli sunna batattu ne.
da haka
Wallahi ashe ni ne bace ce ban sani ba.
Sai sa dan wa lokacin da kake yin Tijaniya, lokacin da kake yin Tijaniya kace cikin Kumashi in ka zo kana bin kusa da masallacin su Sheikh Anas, Sheikh Tawfik, kana kallon su kamar wasu batattu mushrikai.
Wallahi kaga na ce ma wallahi, kaga na ce ma wallahi ban ma ka fara. Wallahi.
Me yasa me kawo maka wannan, me kawo wannan kiyayya har kake mutu wannan kallo lokacin me?
To, a abin da ai ka ga malaman zan baka wannan point nan. Su malaman ya su yanzu da social media ya zo asirin su ke tonuwa wo. Ba haka ba su ba su son ka ji maganan mayan sunnan. Sun san ka ji ka gane gaskiyan. Ka gane nufi na. Sai sa kai da kanka wallahi duban Ustaz Tawfik kuma shi nake wo, kuma shi aka haife ni. Amma har Ustaz Tawfik ya mutu ni ban taba saya wani ji wa'azin Ustaz Tawfik ba. Man bi wurin ma maganan da ake ma bai sa ka bi wurin. Ka gane nufin nan? Kamar yadda kafuran da ke cewa kasu yi manzon Allah ya zo na wazi a ta kuwa kuwa a ta shirme don kar mutane su ji. Akwai wannan aya. Haka suka faɗi, suke gaya ma yaran su, in ya zo sai su turo yaran su a ta kuwa kuwa wai don kar mutane su, don mutane suka ji sun understand gaskiya ne. Gaskiya shi kamar wani nature ne. In dai ya shige mutumin ƙwarai wallahi ya gano.
Yasa dan wa on Cable FM. Shi yasa at one point ka ki ji da ka ki bi da waɗanda suke hana ka jin karatun su Sheikh Anas, shi ka je kana wato sauraron Sheikh Anas, da ka je kake sauraron shi, sai ka samu wani fahimta daban.
To bari in baka point. Ka ga Allah ji kan Abakar Gero, Sheikh Abakar Gero, ai ka san shi ya
Na'am, rahimahullah, na'am.
Allah ji kan shi. To shi na ji wani wa'azin shi, zan wuce na fito aiki ne za ni gida, shi na ji wani wa'azin shi yana batun laya. Ai na gaya ma cikin shago na duka laya ne.
Shi yana batun laya, shi na saya na saurari wazin nan kadan. Wai mutum ne ke gidan rijiya. Ka san masu ginin rijiyar nan, daga su shi wani boxer shorts kasan su, short ne ka haka. Ba riga ma. Eh, to shi sa yana tunewa, shi yana ba wani kasan mai shi na zubewa, yana tunewa yana ba mai shi. To ya kai sun fara ganin ruwa, shi from sakan rijiyar nan ya kare ya rufe mai shi wanda ke cikin nan. Ka gane ai? Shi wanda ke karɓan kasan, sai shi ya gudu ya je ya kirawo mutane, wai a ga dan wanshi da shi ke gina rijiyar nan, kasa ya rufe shi. Sai aka zo aka duba quantity da ya zube kan gayin nan. In aka ce za a tone ma a kai wurin nan, ba samun shi. Kan a kai wurin ya mutu, don an duba ne aka gan fuci ma ya zai iya samun fuci kara a kai wurin. Sai aka saya dai, shi mutane malamai suka bisa da aka ce to a yi sallah, a mai a yi sallah wurin, aka yi mai sallan jana'iza, aka wuce aka bar shi. 15 years back aka rufe wurin, aka mai da shi rijiya, eh, aka mai da shi kabari. 15 years back shi masu still yan kauyen nan na neman ruwa. Aka zo aka detect, shi yan detector na suka ce wurin kabarin shi, cikin detector suka zo suka gan wai wurin kabarin shi na wurin da samu ruwa. Sai aka ce musu, oh, wurin 15 years ago kenan wani ya mutu wurin. Sai suka ce to su da suka detect duka ba su samu ko'ina ba shi nan. Sai aka ce to a tone ko da a dai fabiran mutane, in an ga kasusuwan shi ma an cicire, ya so dai mutane dai a samu ruwa a sha. Sai aka ce to a tone. Sai aka ba da wada aka fara tonewa. Ana tonewa an kai kasa. Da aka kai mai tonewa ya ji an ce Fuad, ba shi Fuad ya fito cikin rijiya da gudu ba. Ya gudu ya je ya kira mutane, aka zo. Aka zo ya ce ya ji magana cikin rijiyar. Sai aka ce ah, magana? Ya ce eh. Sai aka ce to ya zo. Ya zo, sai mutane suka zo aka saya, sai ana tonewa. Sai kuma ya ce ya Fuad, kai sauri mana. Sai dai ya kai ƙarfi aka tone. Wai ana tonewa, shi gayin da ya mutu ya shiga ciki 15 years nan. Sai aka gani, aka ga yana saye ciki, an kai wurin nan yana jingine cikin rijiyar nan haka. Aka buɗe, aka fito da shi, gashin shi duka yayi fari. Bai mutu ba, 15 years back nan bai mutu ba, gashin shi duka yayi fari. Sai aka tambaye shi da yake ciki bai jin tsoro, shi ce ah, tsoron me? Shi yana duban kaman da kasan nan ya rufe shi nan, yanzu aka tone aka kai wurin shi, yana duban ranar nan nawa kenan. Kaga wanga magana yana gaskata shi mutumin da ya mutu, Allah ya kashe shi, jakin shi ya bari jakin shi ya zama kasusuwan nan cikin Kur'ani, kana tuni da wannan cikin Bakara. To shi yasa yana duban ranar nan nawa ne. Sai ya ce aka gwada, aka bashi madubi, da ya duba fuskan shi ya sufa, gashin shi duka ya yi fari. Sai aka tambaye shi bai jin yunwa? Ya ce a bai jin yunwa, bai jin boli. Ya ce shi yana duban yau nawa ne da abin nan ya karye zuba kan shi nan, yau aka zo aka tone shi. To wanga karatun da ake son a cire nan gani, Abubakar Giro ya kawo wanga maganan ga, ya ce ana son a gwada ma laya, da laya na jikin wannan baban nan ne, da Allah bai bar ya fito ramin nan, da ya kashe shi. Don ya fito cikin ramin nan, da laya ya samu kasuwa kenan.
Kibla FM.
Ka gane nufi na? Yana son ya gwada ma mutane kamar in Allah zai taimake ka, yadda kake cikin ummanka ba komai jikinka nan, haka no in kana wuri ba komai jikinka, in ka yarda da shi, shi ya fike ka. Don me shin nan da ke wurin nan, daga shi she boxer shorts, amma Allah ya bari ya fito. Sai ya doki ya compare, ya ce to da laya na jikin me shi, wallahi da kuma ni na yi imani da Allah zai bari ya fito. Don da in ya fito da wannan laya, ya ce layan nan ya fabe shi. Kaga inda ni na gane sunna kenan. Gari ya waye, na zo na ciccire layoyin cikin shago na duka na kona.
Kai ka sa shi cikin Ka kona duka, baka ji tsoron komai ba.
Kuma bari gwada. Kai, barin baka kuma point guda kuma. Kaga Layan nan, in kana son ka san yan darika mazalinta, madargata, maha'inta, mazambata ne.
Kibla FM. Wasu
Layan nan, kai dai ranar da zaka sinti mafi yawan su, ni wanda ba su san komin na ba, ni ne ke raga su, amma manyan shehannan su na duka kafurai ne.
Su ke A ba duka ke yi ba.
Don su sun san abin. Eh, kai fadu bari.
A ka san dan
Wannan khatamallahu ala qulubi jinunan khatamallahu ala qulubihim, Allah ya buga stamp kan zuciyarsu ne.
Ai sun ga gaskiyan suka kiya, shi yasa yanzu Allah ya buga stamp kan zuciyarsu ne. Ba su iya su bari ko ba su iya su bar gaskiya.
Ba ni point number 2 na.
Shi yasa ni waɗanda jini na ni waɗanda ni nake respect cikin wannan abin nan, wanda ba su san komi ba, don su suna kai baka gan wanda ba su san komi nan suna su gane su bari ba.
To ba mu misalin ka na biyu me kuma e bar ka canja, domin gaskiya wannan yana da very revealing.
Layan nan in kana son ka san kamar manhayinta mazambata ne, rana guda ka bari a sai ma wani laya, ko kuma ka ce ma wani malami ka ce ma wani laya, wallahi ka buɗe kai ka buɗe, maybe gashin kai ga wani shi ya saka ciki nan da takarda duka ya baka.
Ya
wallahi kaga na ce ma wallahi.
Ah,
wani kuma ya iya zuba ma jina, wani ya iya zuba ma kasa, kasan da kake ganin ga ya iya zuba ciki kasa ya daure ya baka. Wani kuma ya iya daddaka gawayi ya sa cikin abin nan ya daure ya baka.
Zan wannan wasa man kuri kai cikin layoyinkan nan ka kwance wani ka gan irin wannan abin.
Wallahi wallahi ka kwance wani gashi ke ciki.
Kai ka kwance wani ka gani?
Takada. Eh, ka kwance wani takada ne zalla, ka kwance barin gani. Yau haka ina magana da wata girl, classmate na ne. Ta zauna dai Najeriya, ta zauna Zaria. To yanzu ta komo gida da zamanta. To ni da ita muka gamu dai gaskiya batun sunan nan wani ke kushe ta da shi. To shi ta ce min lokacin da take Najeriya nan ita da mijinta, wai ya kawo wani laya ya dame ta cikin ɗaki, yana ya ajiye cikin ɗakin nan. Ta ce layan da shi ta ga abin da ke ciki. Wallahi wai da ta kwance layan nan, wallahi wai kasa ke ciki. Kasa aka daure mai aka bashi ya zo ya ajiye, yana duban ya kawo wani abin ƙwarai cikin gidan shi. Kasa aka zuba cikin takada aka nannade aka ɗauka aka bashi ya zo ya ajiye. Amma lokacin nan shi yana duban abin da ya zo ya ajiye saboda shi ne yana gan kamar abin na biya mai buƙata. Duba Fuad, mutane nan ba ma yayin wasa, ai sun tuci yayin mu.
Shi yasa wanga yana cikin abin da yasa ka ce da Sheikh Nura Khalid ya ce sun fi wato yan ahli sun yan sufaye sun fi ahli sunna ƙaunar manzalan nan, yana cikin abin da yasa ka ce kamar ba gaskiya ba ne.
Hai, shi nan ka gan shi nan ba ka gan ka doki hasadan wani ka sa ma zuciyanka, wai kaman ka gan ka bi da kuda ka ji ma kurjinka ciwo. In ka ga kuda ya zo na bin kurjinka, kai dai ka san yadda zaka ka kore shi, amma in kai kaman zaka buge shi, zaka buge cikin kurjinka ne. In wani ya bata ma rai, addinin nan ba namu ba ne, na Allah ne. Ko malaman sunna sun bata ma rai, kai fada da su, amma addinin nan ka bar shi wurin ka taba shi. To shi inda zai biya hallaka kenan.
Wani ya buge shi, wani ya buge shi, amma gaskiya ya yi magana. Kun gani, bottom line yana nuna cewa kamar wanga duka yana cikin abin da ya sa ya ki yarda da maganan Sheikh Nura Khalid da ya ce wayan sufaye sun fi yan izala ko ahli sunna wal jama'a wato ƙaunar Rasulullah. Ya ce wanga baban gari ke wana yin wuri. Wuya ta kaka kuma zai yi wannan magana. Dan wan kuma ya ce wai da akwai wani masallaci cikin wato Ghana, wani cikin ya mu ce wani unguwa ne ko jihar ne, ko da ke Ghana ba state ba ne, wani region ne, ana kiran nan Kumashi. Wai akwai wannan bawan Allah da ya kiran shi Sheikh Anas Taufik. Wai masallacin su lokacin da zo yana wucewa wurin duka yana kallon su mushrikai batattu, wai domin lokacin da an hana shi ya saurare karatutukan malaman ahli sunna domin ya fahimce su. Amma shi Allah ya sa wani rana ya ji wazin marigayi Sheikh Abubakar Giro, inda ya yi magana abin da ya ji duka. Wai wannan ranan nan sai ya shiga daki ya je kwashe layoyin shi duka ya kona. Tun wannan ranan kuma ya fara jin karatu, shi gan kamar kai, ashe masallacin nan da yake wucewa yake musu wannan kallo, ashe musulunci ne, tsantsan musulunci ne suke yadawa. Ga kiranmu na ƙarshe, ga kiranmu na ƙarshe. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
A Shehu daga Spain, na san wanda ya saukan ga yayi hayaki, na san ka fito. Hayaki yayi.
A dole. Dole.
Na san ka fito, to bismillah Shehu. Muna jin ka. Ya Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ina mikar da saƙon gaisuwa zuwa gare ku. Ina wurin aiki, za ku iya jin a dan noise kadan.
Na'am, na'am.
To, shi wannan bawan Allah da ya sauka, ai ni brother na ne. Eh, brother ne, brother na ne sosai, Alhaji. To Allah ya saka mishi da alkhairi. To ba kan maganar shi ma ni nake son yi magana ba, don saboda ka san a ita aƙida ko in ce ita addini kaman kasa ne, ko in ce ilimi kamar kasa ce.
Gaskiya.
Kowa na iya diban daidai da yanda Allah ya sa ya iya ya diba. Amma abin da kai ka diba, kada ka ce wai ka dibi duka ka kai ƙarshe, shi yasa ba wanda ya dibi ya fi ka. A'a, akwai dubbai waɗanda sun ka dibi yawan kasan da sun ka dibi ya fi naka. Haka ilimi take. Shi yasa mai yiwuwa ne iya gwargwadon abin da shi kuma ya fahimci kenan, abin da zai shiryar da shi zuwa ga Allah shi kenan, babu zarge ciki. Bima anna mai shin musulmi ne, yana kammala abin da Allah ya ce ya yi, waɗannan farillai guda biyar da abin da Allah ya waffara mishi, musulmi ne, Allah na maraba da shi, annabi na maraba da shi. To mu komo kan maganar Shehu Khalid da mutane suke ta ba da zargi a kan shi. Shehu Fuad da mutanen duniya. Ka lura da wata magana guda, gaskiya fa in ka samu mutum mai faɗin gaskiya ko mai yawan faɗin gaskiya, to za ka samu dubban mutane waɗanda yake suna yawan zargen shi. Me yasa suke yawan zargen shi? La'alla su abin da suke son su ji ba su ji shi ba a wurin shi. Kaga nan a take wurinsu zai zamo wani mugun mutum ko kuwa makaryaci ko kuwa ba mai faɗin gaskiya ba ko kuwa ba mai adalci ba. To amma idan ce za su fidda wannan asabiya a cikinsu su sa Allah da annabi gaba da gaskiya, za su san wannan bawan Allah ba shi ba karya. Ba ma'asumi ba ne, amma yana ƙoƙarin tabbatar da gaskiya inda gaskiya take. Ba aƙidar shi fa, shi ba dan tarika ba, dan izala ne, kowa ya san shi, Sheikh Khalid, kowa ya san aƙidan shi. To amma wannan bai hana shi faɗin gaskiya ma yan uwayen shi yan izala. Haka kuma musulmai yan uwan shi yan ɗarika bai hana shi faɗi musu gaskiya lokacin da suka yi kuskure. To shi yasa mutum da'iman mai faɗin gaskiya, she kaga ana samun cunkoson jama'a, wasu suna ganin kamar waton kai munafuki ne. A'a, wannan bawan Allah ba munafuki ba, inda gaskiya yake nan yake tsaye. Na ga hankulansu na tashi don ya abbar cewa yan Tijjaniya ko sufaye su ne suka fi son annabi. Kaga maganar shi da ya faɗi haka, ai bai ce yan Tijjaniya su ne suka fi son annabi da ku yan izala ba. Kaga bai abbar haka ba. Ya ce yan Tijjaniya su ne waɗanda suka fi son annabi. To yanzu mu koma cikin Qur'ani, menene son annabi? Me za ka yi kai da kanka ka san kana son annabi? Na ji wani cikin college ya ce wai aiki ne. Alhamdulillah. To in aiki ne, tambayi kanka, wani irin aiki kake yi tsakaninka da Allah da annabi? Don saboda zuciyanka daga kai shi Allah da ya yi shi ya san me ke ciki, ba wani da ke wajen zuciyanka ba.
Gaskiya ne.
Tambayi kanka, irin wannan zuciya da Allah ya baka nan, A gaske kana son Annabi da gaskiya? To in kana son Annabi da gaskiya, kar ka damu da kowace irin magana da mutane za su. Wani na son ya tsaya gaban ka ya ce maka kai ba masoyin Annabi ba ne, kaka damu da shi. Saboda me? Allah ya san me ke cikin zuciyanka, kai kuma ka san me ke cikin zuciyanka. Wannan ya ishe ka.
Allahu akbar.
To shi yasa duk wanda zaka ga hankalin shi ya tashi, Shehu Khalid ya ce kaza, menene hujjar shi? Hujjar shi ne koma cikin Qur'ani ka tambayi me Allah ya ce, ya nuna irin ababen da za ka yi wanda zai wanke zuciyanka ya kusantar da kai zuwa gare shi, shi Allah. Kuma ka duba cikin Suratul Ra'ad aya 28, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ay tutayyib wa tuzakkir. In ka koma cikin tafsirin Ibn Kasir za ka ji ma'ana abin da ayan take bari ƙarshe ya kare ya ce maka ala ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allah da kanshi ke tambayanka, shin baka tabbatar ba ne, baka sani ba ne, ita zikirin Allah ita ke wato ba zuciya nasuwa, ita ke ba zuciya nasuwa. In zuciyar mutum kuma ya samu nasuwa, ba inda yake karkata shi wurin Allah. To lokacin da zuciyanka ya samu nasuwa, ya karkata zuwa ga Allah, nan za a same ka ka shigo safin mu'minai kenan. To saboda Allah ka tambayi kanka, duk duniya ka tambayi duniya kuma, suwa ke kamanta wani abu irin haka? Waɗanda da safe suna kan zikirin Allah, da rana suna kan zikirin Allah, da dare suna kan zikirin Allah. Wanda Allah ya ce shi ne wanda zai wanke zuciyanka ya kusantar da kai zuwa gare ni. Shai Fa'ad, duk bawa wanda ya kama zikirin Allah, ba abin da yake gani shi Allah. Bai damu da duniya ba, bai damu da abin da ke cikin duniya ba, bai damu da hasada ba, bai damu da ka hasade shi ba, bai damu da komai ba. Allah ya sa gaba. Haka kuma lokacin ko me ya nufo shi ko me ya same shi, babu wanda yake danganawa shi Allah, don ya san Allah na kallon shi kuma ya kusanta zuwa gare shi. Shi yasa duk lamarin shi na Allah. To shi yasa dole Sheikh Khalid ya ce waɗanda suke kamanta wato soyayya suka so Annabi su ne masu zikiri. Masu zikirin kuma su ne ahlul Tijjani, su ne kowa ya san mu da zikirin Allah. Kowa ya san yan Tijjaniya da zikirin Allah. Allahumma abin da za ka ce, kamar yadda na ji da yawa na cewa batun bid'a bid'a da sashin malumma na yan izala da yake sun tabbatar akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mara kyau.
Shehu, kamar da ka faɗa ka ce kowa ya san yan Tijaniya da wato karanta wato diwani. Kace kowa
Ban ce diwani, zikirin Allah.
Da zikira. Masha Allah. Ya izala fa su me aka san su da shi yanzu?
To, yanzu abin tambayar shi ne, in kai kuma dan izala, kai kuma dan zikirin Allah ne, to me zai motsa zuciyanka har ya kawo maka fushi?
A'a, ba tambayar na maka kenan ba. Domin kana imply nan kamar su yan izala ba su zikirin Allah ne.
A'a, ai ka san akwai zikirin Allah, akwai zikirin Allah. Misali, yanzu in garin Allah ya waye, kaga muna da breakfast, muna da lunch, muna da dinner. Ko ba haka ba? To abinci ukun ga duka kaga in ka same shi ka ci shi lafiyanka daban ne. To amma in kana da cuta a jikinka, sai ka ga cin abincin ma na yi maka wuya. Za ka iya cin breakfast, la'alla lunch ya gagare ka, ko lunch da dinner ya gagare ka ci, saboda cuta da ke tare da kai. To ba a gama ka da wanda ya ci breakfast, ya ci lunch, ya ci dinner.
Ni ban gane wannan maganan gaba, domin gashi nan malaman Izala su kuma ka ce ba su zikiri, almajiran Izala ba su zikiri. Zikirin Allah da ya fi kowane zikiri sada shine la ilaha illallah. Wannan ma duk lokacin sallah ma, duk lokacin sallah ma, duk lokacin sallah, duk lokacin sallah ayyan Izala suna sallah, kuma dole sai ka ce la ilaha illallah cikin sallanka, ko ba haka bane?
Ba dole ba, dole kuma ne.
Dole. To yanzu ya zaka ce kaman to shi haka ne, sai ka doki wannan abin ka ba, sai ka doki abin ka ba yan Tijaniya kawai. Nan ga Shehu na adalci ka wuri fito da maganan.
A'a, maganan da kenan shine wanga wadihan ya kamata kowa ya gane. Yau in cikin sallah, ai cikin sallah da kai ɗan izalan da ɗan Tijjaniya kowa na sallah, kuma lokacin sallah daidai ake sallah, kuma sallah iri guda, ko ba haka ba? Kowa kuma na la ilaha illallah cikin sallah, ko ba haka ba? To bayan sallan, wajen sallan za ka same mu muna kara la ilaha illallah. Me yasa kai ba ka karawa?
Wa kuna karawa, Shehu, wa kuna karawa ma sai ku zo ku bata kuma aikin nan kuma da bidiyoyi.
A'a, ai nama ba ta bata miya.
Akwai Shehu, bari baka misali. Shehu, bari baka misali. Gaskiya ne mutanen Tijaniya suna zikiri, wannan ba ja. Amma akwai wani mutum da na san shi, shi wannan mutumin nan yana zikiri, amma across cikin rana ɗaya akwai abin da ke samun shi, she ya firgita ce Shehu Ibrahim, tuntube Shehu Ibrahim, wani abu ne ce Shehu Ibrahim ya yi ya biya bukatan nan. Mutum mai zikiri guda guda da ke yi wannan abin nan, kagan zikirin shi nan bai da amfani ke nan, domin abin da yake yin na shirka ne. Nan ina ma na zikirin nan, shi yasa aka ce wai wani zikirin nan ba count ba, kuma kuna countuwa nan.
Alhamdulillah, Sheikh Fuad, wannan su'ali ne mai kyau. Kagan ni mai magana nan ba ni cikin wannan ra'ayi.
Na'am.
Saboda duk abu gaba dayanta ana karkata shi ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, da kai mai magana, da ni mai magana, duk Allah ya halicce mu. Kuma wanda muke bautatawa shi ne Allah. Shi sa lokacin da wani za ka samu wani bawa, abu kaza ya ce Shehu kaza, abu kaza ya ce Shehu kaza, wannan yana da cikin nakisi ta ilimi ko kuma in ce ta tauhidi zuwa ga danganta shi da Allah.
Haka ne.
To kaga inda gaskiyar magana yake kenan. Lokacin da bawa kake cikin kowane irin al'amari, ka sa Allah gaba shi.
Oh, wani ya buge mini Shehu. An buge Shehu. Shehu da ya yarda da maganan nan. Eh, mutum zikirin da za ka yi na Allah wanda zai yi maka amfani, wanda za ce wannan zikiri ne, shi ne kana zikirin nan kuma baka shirka. Amma inda aka same ka, kai ka zo ka ce kamar kai kana zikirin Allah, kana la ilaha illallah adadi kaza rana kaza, cikin rana kayi adadi wato 10 ko kayi adadi 100, amma cikin rana guda gudan kuma sai ka tuntube kuma ka ce Shehu Ibrahim, sai ka turi Shehu Tijani, sai ka wani abu zo ka ce akwai wanda yake na ji da kunni na ta ce alhamdu Shehu Ibrahim Nyass, na ji da kunni na, na ce subhanallah, na ce mata wannan ga me ke ga, ita ta yarda kamar daidai ne, amma mu mun san alhamdulillah. Ka gani, shi yasa wasu ababen ga da kake yin ga kuma ka ce Shehu ya biya buƙata, wannan nan ko da ka yi wannan zikirin nan 1 billion times, wannan yana bata wannan baban nan duka. Nan ne yawan abin nan ba shi zai gwada kaman yana da value ba, domin shirka na bata wannan abin nan duka outright. Bonus call, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad, barka da yini.
Barka ka dai, ya sunan ka dan daga nake kira?
Sunana Abdul Samad, ina kira daga France.
To, Malam Abdul Samad, kila kai ne kiran na ƙarshe, bismillah.
Insha Allah, na gode ƙwarai. Allah maka albarka, Mr. Fuad. Allah jaddada ka.
Amin ya
Allah jika muna Sheikh Tauhid.
Amin ya Allah.
Abin da ke cikin magana na guda tal ne kawai, na zo yi ma Sheikh Spain martani ne.
Me zafi kuwa ka bashi?
Mai zafi, mai zafi, Mr. Fuad.
Bismillah.
Mai zafi. Yanzu ya zo yana tabbatar da Sheikh Khalid kamar shi mai gaskiya ne, ya so saboda shi mutane na so yin su abin gan shi saboda shi, amma shi ahli sunna ne, saboda ya ce kamar mutane sun tariku sun fi kowa kusa da annabi, sun fi kowa kenan. Dole ne, tabbas ne sauran akidun nan ba su son Allah annabi kenan. Haka magana yake. Don shi in mu ahli sunna dole mu kuma mun ya mu sa kanmu ciki, dole ne mu sa kanmu ciki, don mu ma masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don in dai shehu na ƙarfafa maganan Sheikh Khalid, to kenan Sheikh Khalid shi ya ce wai yan tariku sun fi kusa da annabin nan kenan. Ina ba shehu martani ya kira muna Sheikh Khalid ya zo ya yi ma Alkarmawi ko wane ne ya mai raddi, ya kuma yi ma Mansur Kaduna raddi. Don in je su suna so annabi kuma suna kira annabi an kaka wa yazu billahi, kuma a cewa an ga babban rakumi annabi ne, to wannan mutum su tarikun su suke so annabin kenan. Don ya mai Sheikh Khalid ya zo ya musu raddi kenan, musan kamar lalle yana gaskiya, yana ko ina yana faɗin gaskiya, yana ko ina yana faɗin kowa gaskiya.
Masha Allah.
Don ko sako ya kai ma Sheikh Spain.
A yaji dole ne ya ji wannan abin, ya ji sakonka.
Ya je ya giya ma Sheikh Khalid ya zo ya musu raddi. Nasur Mansur Kaduna ya kira annabi an kaka wai ya zubillah.
Astaghfirullah.
Masu son annabi kenan. Don ko shehu, saƙon shehu kenan.
Shehu daga Spain, wai ko cikin hadara za ka bi ka je ka kai saƙon nan, ko a hadara ma ne ka ce da shi.
Yawa.
Wanda ya Ya je da shi.
ko ba ma hadara ba, ya je da shi. Eh, Shehu Khalid ya je musu raddi.
Mu gode maka da wannan sakara.
Wuta.
Wuta. Wa wato alhamdulillah, Kibla FM, alhamdulillah, mun kulle phone lines na officially mun kulle line, kuma Allah saka ma waɗanda suka saurari da waɗanda suka kira kuma da alkhairi. Wato mun ce officially, subhanallah, ga wani ashe ina nan boyi nan. Salamu alaikum dan wa, ayi sauri za mu kulle line. Ya
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Ford.
Na'am dan wana, ya sunanka, daga nake kira?
Na ga sunana Muhammad Inuwa daga Florida.
To dan wa daga Florida, yi magana.
So da a gaggauce kawai dama abin da zan ce shine, wato abin da ya kamata shine akwai askars da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu.
Na'am.
So wa'annan askars din idan aka duba to a masallatai na Ahlus Sunna, ko in ce a masallatai na Izala, idan aka yi sallah, mutane nawa ne za su iya tsayawa tsakaninsu da Allah su zauna su yi wannan askars ɗin kafin su bar masallaci?
Na'am.
To ni a tunanina abin da ya kamata a yi ta ƙoƙarin tunatar da mutane, askars ɗin nan su zama part of us. Ya zama na cewa kai ma a matsayinka na Ahlus Sunna, wa'annan askars ɗin ka mayar da su lazimi a gurinka, cewan duk sallan da za ka yi ka san ga askars ɗin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Za ka zauna a masallaci za ka yi na bayan sallan asuba, za ka zauna za ka yi na bayan sallan la'asar, za ka zauna za ka yi. To duk wani ƙungiya kai ma ba zai zo ya ainihin wato ya yi imagine ɗinka a matsayin wanda ba ka son annabi ba. Saboda za ka iya ganin wajen around 95% ɗin a masallaci an yi sallah, kamar jira ake liman ya ce assalamu alaikum, kawai sai kaga kowa ya kaɗa rigan shi ya fita. Bayan wannan askars ɗin gaba ɗaya gaba ɗaya ba za su ɗauke ka minti 10 ka yi ka gama ba. Na bayan sallan asuba minti 10 zuwa minti 15 ka gama. Na.
Na bayan sallar la'asar minti 10 zuwa minti 15 ka gama. Sauran minti 5 5 sun ishe ka ka yi ka gama. So wa'annan in dai za mu mayar da su kamar wajibi a kanmu mu dinga yi, to insha Allahu za ka ga ana samun canji akan irin wa'annan maganganun da za a dinga yi akan cewan yan Izala ba sa son Annabi.
To wanzu ka ce a mai da shi wajibi, wa ya ce? Manzo Allah ce a mai da shi wajibi ko kake?
Na ce ba wai cewa na yi mutum ya mayar da shi wajibi a kan shi.
A yanzu wai wai kafin annabi ya ce ka mai da shi wajibi.
Okay, annabi Annabi bai ce ka mayar da shi wajibi ba, amma kuma duk abin da Annabi ya ce ka yi, ai kai a matsayinka, babanka ma zai ce ka yi abu ka mayar da shi wajibi a kanka. Idan Annabi ya ce ka yi abu, ko da ake bai mayar da, bai ce maka wajibi ba ne, kai a matsayinka na wanda yake son aljanna kuma wanda yake son Annabi ya cece shi a ranar alkiyama, ai za ka ɗauka abin da Annabi ya ce
Manzo wai manzo Allah, wai manzo Allah da kanshi Allah ya hana shi ya mai da abu wajibi kanshi fawo. Sai kai ka ce kamar musulmai su mai da wani abu wajibi a kansu wurin ibada. Nan ka aka ce irin akan ga wai rarrafe kenan a kirkiro wani bidiya a tura cikin addini kenan. Abin da kake faɗi wanga.
Mr. Fuad, bara in baka wani abun nan.
Na'am.
Scenario. Yanzu azumin Alhamis da Alhamis da Monday. Mutum yake ya zama part of him. Eh, mutum yake ya zama part of him. Sai aka ce ko da lokacin da ka tsufa ka zo ba za ka iya yin wannan azumin ba. Amma for the fact that kana yin shi a lokacin da kake da samartakanka, Allah zai ci gaba da baka ladan wannan azumin. Idan ka zama mai tashi ƙiyamun laili a lokacin da kake da samartakanka, ya zama part of you kake yi, ba wajibi ba ne, amma kana yi har Allah ya zo bai baka ƙarfin yi a lokacin da ka zama ka tsufa ba, Allah zai ci gaba da baka ladan wannan ibada. To shin wancan idan muka yi, baka tunanin ko da ba mu yi ba Allah zai ba mu ladan shi?
A ba batun ladan muke ma ba, inda ka ce zama wa kamar da shi wajibin wurin kuskuren yake. Ban ce batun lada ba, batun ladan nan da intact, kana maganan ka na kan hanya, amma da ka kara kamar da shi wajibin nan, na ce maka wurin nan ba yin haka na don Ubangiji ya hana manzo Allah ya mai da wani abu wajibi kan shi, she abin da Allah ya ce mishi wajibi ne.
No, ba eh to wannan
Ita wannan sai ka janye wannan maganan nan. Wannan ɓangaren nan ne ka tuntube ka taka kaya, amma sauran maganan ka yana in line.
Ina nufin wajibi ba, ina nufin like consistency.
Eh, kalmar da kai amfani da shi ka ce kamar, amma kalmar da kai amfani da shi na ka ce kamar da shi wajibi wurin ibada, ba mai da abu wajibi inda Allah bai mai da shi wajibi ba.
Na fahimce ka.
Yasa ka janye wannan.
Ya, na gane.
Masha Allah, masha Allah.
Na canza kalman da consistency.
Yanzu na kara fahimtar ka, eh, na fahimtar ka.
Yawwa, ai ka san idan
Yawan ta yi, yawan ta yin abin nan.
Yawa, ka dinga yawan yi.
Na'am, na fahimce ka.
Amma ba wai yana nufin lokacin da baka samu yi ba, wai ka zo karama. Ka gane?
Domin kamar da shi wajibi in ka miss dole ka zo ka biya, ka gani.
To ai yanzu kaman kaga sallan raka'atanil fajr.
Na'am.
Ai kaga ba wajibi ba ne akan mu, amma kuma kaga ai idan mutum ya riga ya saba yi, ya riga ya saba yi yana yi, ai an ba shi dama ya rama a wani time, amma kuma wannan ramukon bai zama na cewa kamar yadda shi habit ɗinka ba.
Oh, wani ya buge dan wannan bottom line ina ce ya accept, ya make wasu good points, amma ta wurin ɓangaren da ya ce wai kamar da shi wajibi wurin nan, no, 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 no. Abin da yake yi, Ubangiji bai ba manzo Allah sako ya ce kamar da shi wajibi ba. Kai adinance, a ibadance, ba daidai mane kamar da shi wajibi kanka ba. Manzo Allah da kanshi ma Ubangiji ya hana shi ya mai da wani abu wajibi kanshi, abin da shi Ubangiji bai ce mishi wannan kamar da shi wajibi ba. Za wurin nan dan ya gyara maganin shi, ya clarify, kuma na fahimce shi, ya make other good point. Suna na Fuad Omar, website mu shine kiblafm.com. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. From Kibla FM ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.